A wannan lokaci Sarkin Achiasi kenan ake yi ma wannan convoy, ga shi da 'yan sanda, polisai da wayansu manya, ana taku, ana tafiya za a je a wurin wannan buki na nada sarauta da ake yi a yau, unguwa da ake kira Achiasi, gari na Kumasi. Sarkin Zabarmawan Achiasi, wanda yake shi kenan kuke kallo ake tafiya da shi ga za a kai shi fili wurin taro. Ku kasance da mu ku ga abubuwan da zai kasance. Bayan an yi taku an kai a wurin nadin sarauta, ga 'yan sanda guda biyu gefe da gefe sun sa mota guda saka, suna nuna mana sarki kenan.
Ga babban yayanmu sarki gari, Allah ya kawo shi da shi da sarkin Zabarma. Tashi. Allah ya kawo sarkin Zabarma, sannan kuma sarki mai unguwa shi kuma a cikin wannan ɗakin na gida. Allah ya kawo su da manyan fadawa na Zabarmawa duka baki ɗaya. Sarki mai unguwa, sannan kuma waziri ne kuma na addini a cikin manyan baki ɗaya. Da su da manyan fadawansu. A wannan farfajiya. Zabarmawa ya gaisa. Taron kenan.
Da manya suka shirya, ina jin wai babu lokaci na bata lokaci. Yau akwai harkoki gaban mu ƙwarai da gaske. Akan haka za mu nemi limamin nan na zangon Achiasi, wato Malam Ali. Malam Ali, Alhaji Malam Ali shine wanda zai zo ya mana opening prayers, zai mana addu'a mu ci gaba da wanga taro duka baki ɗaya. Shi yasa, ya Imam, in kana kusa, ko ka kawo mic a nan wurin, ko kuma Imam ya matso kusa ya zo ya ci gaba da addu'an nan kamar yadda ya kamata. Muna neman izini wurin manya-manyan malumanmu. Ga limamin Zabarmawa na Ashanti Region, liman, an gaishe ka, Allah kiyaye ka tare da makarabanka duka baki ɗaya. Ga yaron nan kankani mai karambani, limamin Kurusawa.
Mai lafiya.
Na'am.
Da saƙon da ya zo yanzu.
Sannu da zuwa sarkin Dagombawa Achiasi kenan.
Sarki Zabarmawa na Greater Accra, sa'annan shi ne President Zabarmawa na Ghana baki daya, na sarakuna, Presidentin sarakuna duka na Ghana baki daya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Farko muna neman afuwa wurin jama'a saboda mun samu dan wani jinkiri kadan gabanin mu taho nan. To, ko da dai mu duka mun san abin da ya tara mu nan. Yau mun zo ne mu taya 'yan uwayenmu da suke da zama nan a cikin garin Achiasi na nada sarautar Zabarmawa na cikin wanga gari. Gabanin wannan muna da manyan Zabarmawa da suka fito da whole Ghana. Wasu Allah ya taimake su, sun iya sun zo, wasu kuma ba su iya sun taho nan ba. To, wanda suke tare da mu nan, muna so mu bayyana su, kowa ya gan su, su ga mai shi.
Guruza to open the occasion with a prayer.
Okay, za mu ba babban limamin mu nan na Achiasi ya fara mana da addu'a.
Masu martaba, masu fifiko, manyan sarakunanmu na addini na kabilu baki ɗaya, mai martaba, mai alfarma, presidentinmu na sarakunan Zabarmawa na Ghana baki ɗaya, tare da mai martaba mai alfarma sarkinmu sarkin Zabarmawa na Ashanti Region baki ɗaya. Jama'a, sai ku gafarce mu, lokaci ba zai ba mu dama mu iya mu ambaci sunannakin kowa ba, an riga an ambata. Sa'an nan ga manyan wato gwamnati ta huskan polisai da sojoji na tare da mu, limamin soja yana tare da mu, Allah ya saka masa da alkhairi. Don duk abin da za a yi na Ashanti Region, shi dai bai da labari, da shi ake komi, Allah ya saka masa da alkhairi. Manyan gari, magazai da sauran jama'a baki ɗaya, Allah ya saka muku da alkhairi. Akan haka taro yadda za mu fara da basmala, Allah sa mu gama da hamdala. Kowa ya bar harkarsa ya zo wanga taro, muna fata mai shi ba zai bar nan ba fa sai Allah ya biya bukatarsa. Haka ma 'yan media, Allah ya saka muku da alkhairi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Mun gode kwarai da gaske, Imam, Allah saka da alheri. Honorable Bizo, a kai ma mai girma mai daraja babanmu shugaba Alhaji Adamu Zanwa, wazirin addini na Ashanti Region baki ɗaya, sa'an nan kuma babban basarake ne. Za mu kai mai abin magana, shine wanda zai mana welcome address, wato sannunku da zuwa jama'a mutanen Ghana duk baki ɗaya masu girma masu daraja. Alhaji Adamu Zanwa shine wanda anka zaba zai muku sannunku da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Farko, ina gode Allah sarki mai komi mai kowa, ya cancanta da a gode mai. Yau ya gwada mana wanga rana, rana mai albarka, ranar da Zabarmawa Ashanti Region, na yi imani yau ranar da ba za ku manta da shi ba. Don me ya sa na faɗi haka? Ya zama mana cikin tarihinmu. Yau haduwan da muka yi nan ga manyan da aka gayyata, musulmai Ashanti Region duk baki ɗaya, da manya-manyan gwamnati, mutanen gwamnati, tun kan sojoji da polisai da alkalai da suka halarta nan ga, na tsammani an yi taruka da yawa, an yi da sarauta da yawa Ashanti Region ga, amma kamar yau ga ba mu taɓa ga irin shi ba. Saboda shi, sai mu Zabarmawa mu ce alhamdulillah, ina iri ko sha. Before, abin da ya sa na faɗi haka, yau na tuna da babanmu, kakanmu, Alhaji Bagaji, baban sarkin Achiasi. Don Hausawa sun habaici, wai duk abin da aka samu cikin ɗaki albarkacin kofa ne. To na tsammani, in dai ba na ɓace ba, duk wanda ke Achiasi da wanda ya zo nan ya Allah yana da shi ya gina gida, albarkacin Allah da Annabi ne da albarkacin Bagaji. Allah ya mai da su, Allah ya sa ta huta. Duk musulmai da suka gabata unguwan ga, Allah ya sa su huta. Da ma an gayyace ku, kun zo kun amsa gayyata. Da ban isa in tsaya gaban ku a ce wai yi muku maraba da zuwa ko in yi wani magana a gaban ku, na yi kaɗan. Saboda shi albarkacin manya dai, in aka girmama ka, Allah ya girmama ka, sai ka karbe shi da hannu biyu. Kuma na san insha Allahu, Allah ba zai sa mu kunya ba. An samu abin da ake so a wurinmu, don ba yau aka fara ba. To, in yau ne mutum zai fara wani bi, akwai shakkan da za a ce me zai ce. Saboda shi na tsaya madadin sarkin Zabarma da kwamitin, babban kwamitin na sarkin Zabarmawa da samariya da president Zabarmawa Ghana duk baki daya, da limami Ashanti Region duka baki daya na Zabarmawa da na'ibin shi da manyan-manyan Sarakuna da attajirai na ce a nan da manyan da aka gayyata duka, kabilu duka da suka zo nan, bai yiwuwa in ce kabilu daban-daban daban. Duk wanda aka ce ya zo ya amsa, Allah ya saka muku da alheri. Duk wanda ya tashi za shi gida, Allah ya sa ya kai gidan shi lafiya. Gobe Litinin za a koma wurin aiki. Duk abin da ake bukata, Allah ya muna albarkacin taron nan. Saboda shi Umaru kanina na ne, diyana na ne. Saboda shi Umaru mai kokari ne. Kun ga tarihin da ya kafa mana. Hukuma da suka zo nan, kun san da mu Zabarmawa mun ci gaba a Ashanti ko mu ce Ghana baki ɗaya. Saboda shi Allah ya rika mai, Allah ya taya mai riko wannan nauyin da aka naure mai, shi da fadawan shi. Nasiha kaɗan kafin Allah don harkoki na da yawa. Aka baka sarauta, an baka aiki ne. Fadawa, an ce yau za a naɗa ku fadawa, an ba ku aiki ne. Yau zamani ya zo, in ka zo wurin taro, sarki da bafade ba ka bambanta shi. Yanzu telolin nan, ko Najeriya da ko ina suka koya irin waɗannan rigunan da ake dunka. Kowane da aka ba shi wani matsayi, sai ga irin wannan zane dunka, babban zane, a ce shi za ka zabi, sarki na gaba, kai ma za ka zama gaba. Ku yi hakuri, ku yi biyayya, insha Allah kun ci gaba. Sarautar kuma aka baka, unguwan da kake, an san kamar ka cancanta ne aka baka. To ku yi hankali, ɗauki himma kuma, ka yi kokari kai su ku zanna zaman lafiya. Ƙasar Ghana, Allah ba mu zaman lafiya. Asar Kumasi, Allah ba mu zaman lafiya. Shugaban mu Nana Akufo-Addo, Excellency, Allah Ubangiji ya kare shi, Allah ba shi lafiya. Shi da ba shi lafiya. Don shugabanka, ko yaya ya kamata ka yi mai addu'a. In shugabanka ya ci gaba, mun ci gaba. In shugabanka ya faɗi, mun faɗi. To Allah Ubangiji, Allah Ubangiji ya saka mu jama'a duka da alheri. Sarkin Zabarma, sarki, yau ka samu karuwa. Saboda shi sarkin Zabarma Achiasi, kai da fadawanka, mai lafiya, Allah saka maka da alheri. Don kai wani magana, tabbas wannan magana gaskiya ne. Yau izinin sarkin Zabarma ake ba ku wannan matsayi. Kan wani gobe ya ga sarkin Zabarma, ya ce ni ma sarkin Zabarma ne, ba ka fi ba. An naɗa ka, an naɗa ni, ba haka ba ne. A yi biyayya, a biyayya, Kumasi mu zauna lafiya. Zuwa mun ga, Allah ya sa Kumasi zongonnin mun ga, mu samu zaman lafiya. Abin da zan ga mu jama'a, mu yi gargaɗi ma yaranmu, ababen da bai da kyau mu kiyaye, mu kiyaye duk abin da bai da kyau. Saboda shi Allah ya sa a fara lafiya, a ƙare tashi lafiya. Muna gode mu jama'a, zuriya Allah muku albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam Aminu, muna ji liman ya yi addu'a. Ɛbɔ mpaeɛ ɛde maa mo. Mpaebɔ no a ɔbɔeɛ no, sɛ dwumadi a yɛbɛyɛ yi, Nyankopɔn ma yɛnwie wɔ asomdwoeɛ mu. Ɛna mo nso a moafiri mmea ni aba no, sɛ mosan kɔ fie a, Nyankopɔn nkɔsi mo wɔ asomdwoeɛ. Mo anisoadeɛ biara a mohia biara no, Nyankopɔn ma no nyɛ hɔ mma mo. Ɛfiri sɛ mpaebɔ a Imam ɛbɔeɛ sɛ yɛn nyinaa, Nyankopɔn nhyira yɛn. Jama'a, don Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpanimfoɔ a moba ha, yɛma mo akwaaba. Yɛsrɛ mo a, asɛ mobɛhu sɛ biribi kɔ so wɔ ha. Ebia na moafa no sɛ ntɔkwa bi, ɛnyɛ ntɔkwa biara. Ghana asase na ɛwɔ mu. Ɛfiri sɛ biribiara, tenabea biara wɔ ne tradition. Wei ɛyɛ tradition a yɛyɛ. Gye sɛ ahene a bɛyɛ ne nnɛ no, gye sɛ ɔmo ato nsa ansa na. Nti mesrɛ mo, nti mohu biribi saa, ɛnyɛ
Shi yasa jama'a, don Allah, kai da ba za a nada ka ba, muna so ka je ka nemi wuri ka zauna. Wanda za a nada. Shi yasa masu hoto ku samu hakuri.
Alaikum masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a ranar yau, wanda yake muna gari na Kumashi, unguwa da ake ce da Achiase.
Wanda muke kawo muku taro na nadin sarauta Sarkin Zabarmawa na wannan gari Achiase. A yau ranar Lahadi, a karkashin jagorancin Sarkin Yaya Yando, sarki na Zabarmawan Greater Accra, sa'an nan da Sarkin Zabarmawa na Kumasi Ashanti, sa'an nan da 'yan unguwa, Council of Elders na wannan unguwa da ake ce da Achiase, suke gabatar da nadin sarauta na Achiase da fadawa. A wannan lokaci, masu kallon mu, kamar da muka saba, a wannan bangare manyan maluma suke wannan bangare duka. Sa'an nan nan ga kuma manyan fadawa da wayansu sarakai ne da manya-manya. Ga Sarkin Zabarmawa na Takoradi, ga bafade ne yake na wurin Mai Martaba Sarki Alhaji Yaya Yando, ga manya-manyan jama'a duka a wannan wuri. Sa'an nan wannan bangare kuma sarakai kenan, Sarkin Zabarmawan gari da ake ce da Achiase, Omase. Sa'an nan ga manya-manyan sarakai tare da Sarkin Zabarmawa na Ashanti, ga babban sarkinmu nan, National President na Council of Zabarma duka Association Ghana, Sarkin Zabarmawa na Greater Accra, shine Sarkin Zabarmawa na Ghana, Sarki Alhaji Yahaya Yando, Musa Yahaya Yando. Sannan ga manya-manyan sarakanmu, ga sarki kuma dukansu wayannan duka. Nan kuma bangaren ga manya kenan, 'yan sanda kenan, ga National Imam na police, sojoji duka baki daya, manya-manyan jama'a wanda yake suna a wurin wannan bangare. A wannan lokaci kuma sarki kenan kuka gani nan ga, shine wanda za a nada, musamman za a nada shi, shi kenan wanda yake za a nada shi a wannan wuri. Sannan ga fadawa kuma a wannan wuri suke nan suke abin nan. Za mu je ana karatu, za mu je mu ji yadda za a yi karatu, karatu ya kare.
السماوات والأرض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوتهم أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Ubangijinmu Allah ya ba mu Alkur'ani. Ubangijinmu Allah ya biya ma kowa bukatunsa. Akan haka, a gurguje za mu kai abin magana General Secretary.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mun tsaya kan existing protocol, mu introduce chairman na zama. Chairman na zama, mu dukan da muke nan ga mun cancanci mu zama chairman na zama. Amma ba shakka mutum guda zai zama muna chairman na zama. Wanda ke shugabanci abu yana neman karatu mai zurfi, Sannan yana neman experience rayuwa. Wanda muka zabe chairman ya yi karatu Mankranso, ya yi karatu University of Ghana, Legon, ya koma Tech, ya koma inda ake train lawyers, Makola, sannan ya komo Tech kuma ya zo ya yi MBA. Chairman mu kwararre police officer ne wanda ya rose through the ranks ya kai babban police. Ya yi aiki at the commanding level daga Central District Commander, ya taba zama Central Divisional Commander, ya taba zama Regional MTTU Commander, kuma ya taba zama Ejisu District Commander, sannan Manhyia Divisional Commander. Yanzu maganan mun ga shine Zongo District Commander. Bye. Na'am, chairman zaman mu shine Assistant Commissioner of Police Frank Abrokwa, wanda muka zabe ya zama muna chairman occasion yau, shine Zongo District Commander ACP Frank Abrokwa. Don shi chairman mu kenan. Chairman, jama'a baki daya, sarakai masu girma, chairman mu na zama kenan. Kamin mu kai mai abin magana ya ba mu acceptance speech, chairman kuma ya kara muna advice kadan kamin ya karbi.
To jama'a, daidai a wannan lokaci wanda yake magana shine wanda anka zabi chairman zama, ASP Frank Buah, shine shugaba na 'yan sanda na jihar Zongo Police Station na Zangon Kumashi, shine shugaban 'yan sanda na wurin, shine wanda aka ba chairman zama mai suna ASP Frank Buah. Ina jin ASP Frank Buah ya yi aiki a wajaje da dama, ya yi aiki daga Central Police Station na Ashanti Region, sa'an nan kuma wajaje da dama, sannan anka kawo shi Zongo Police Station a Zangon Kumashin munga. Ina jin shi ne wanda aka ba chairman zama, yana mana gargadi da nasiha ne dangane da lamari na yaki da ta'addanci. Ya ce da farko, ya ce yana mika sallama ta musulunci zuwa ga jama'an da suka zo nan duka baki ɗaya, tun daga kan manya-manyan sarakuna da manya-manyan malumma duka baki ɗaya. Sa'an nan kuma ya kara da cewa samari, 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 samari ku ne manyan gobe, ko samari mu ne manyan gobe. Yana mana gargaɗi dangane da yaki da ta'addanci. Ya ce duk abin da za ka yi nan, muna zaune mu duka mu 'yan kasa ne, duk abin da za ka yi, ka yi shi kan doka da ka'idan shi. Kar mu sa doka a kan hannunmu mu je muna aikata wani wanda ba daidai ba. Mu guje da lamari na shaye-shaye, sa'an nan da fashe-fashe da ɗauke-ɗauke. Ya ce in mun sa wannan gaba, za mu samu Zangon Kumashinmu ta ci gaba kamar yadda ya kamata. A jagorancin shi a yanzu na ACP Frank Buah daga Kumasi Zongo Police Station, ya ce lokacin shi ya yi kyau kwarai da gaske. Tun da ya zo ofishin shi nan, bai samu wani cases mai yawa dangane da samari na zango ba. Shi yasa yana umarta ko yana gargadi zuwa ga samari na zango a ci gaba da duban ko kulawa da lamari na shaye-shaye da ɗauke-ɗauke da fashe-fashe duka baki ɗaya. Gargadi kenan ina ji da ACP Frank Buah, shine babban shugaban 'yan sanda na Kumasi Zongo Police Station. Ina jin shine wanda aka ba chairman zama kuma yake mana gargadi kwarai da gaske, inda dai ya base kan maganan shi batun harkan drugs, tramol da wee da cocaine da sauransu.
Ya ce in an kawo mutane ɗaya, biyu, uku, hudu, ba ya makawa sai ga an samu ɗan zango ɗaya ko biyu a cikinsu ko uku. Shi sa akan haka yake gargaɗi zuwa ga samari duka baki ɗaya kan cewa kamar samari a kula ƙwarai da gaske, a yi la'akari, domin mu samari destiny mu na hannunmu. Samari mu ne manyan gobe. Duk yanda kake son ka zama a gobe, yau za ka zaɓi ma kanka, ko yau za ka zaɓan ma kanka abin da kake son ka zama gobe. Shi sa samari a sa hankali ƙwarai da gaske, kuma samari a taimaki police da soja, wato a taimaki police da soja a samu yanda ake so a cikin zangonninmu, Kumashinmu duka baki ɗaya. A faɗin ACP Frank Buah, ya kara da cewa kaman wanga taron ga da anka yi ya burge shi ƙwarai da gaske, kuma in ya daga idon shi ya duba, ya bi ko ina ya duba, ya ga kaman samari ne matasa sun fi yawa. Kuma ya kara da cewa waɗanda za a ba wanga makamin ga, yana rokan musu Allah, Allah taimake su da taimakonsa su iya su riƙe, su yi ma zangon Achiasi aiki kamar yadda ya kamata, kamar yadda kuka sani. Shi sa yana mana gargaɗi ne ƙwarai da gaske, ya ce a lokacin shinga da yake shine shugaba na babban tashan nan na 'yan sanda a farfajiyar zangon Kumashi, yana roko saboda Allah da Annabi, samari duka a yi haɗin kai, a gama kai, a samu yanda ake so kamar yanda ya kamata. Shi sa mu ma samari, wai in gangan jiki ya ji ko kunni ya ji, gangan jiki ya bi, ai mu ke da tsira. Shi sa muna roƙon Allah, Allah taimake mu, Allah ya biya mana bukatunmu, Ubangijinmu Allah ya mana yanda muke so. Ya kara da addu'a, ya ce yana manyan da suka organize wanga taron ga duka baki ɗaya, yana roƙon musu Allah, Allah ya saka musu da alkhairi.
Masu kallon mu, muryan Aminu, wato Mai Lafiya kenan kuka ji, wanda yake shine wanda ya tarjama mana maganan da Zongo, wato commander kenan na 'yan sanda ya yi. Mun gode ƙwarai, Aminu.
Ba godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga maga kujeranmu a wanga bigiri, chairmaninmu ACP Frank Abuakwa, babban sarkinmu na Greater Accra kuma National Council President Zabarmawa, Sarkin Zabarmawan Kumashi, Ashanti Region, malamanmu, sarakanmu na kabila, iyayenmu mata na Zabarmawa da iyayen mata da suka halarci wanga lokaci, manyan mutane da muke tare da su a wanga bigiri, manyan mutane maza da mata da suka halarci wanga lokaci, muna ma kowa sannu da zuwa a cikin wanga lokaci. Ina mai kaskantar da kaina a wanga lokaci da anka bani wanga dama in zo in yi magana ko kuwa in bayyanar da irin abin da ya kawo mu a wanga lokaci. A cikin tarbiyyar addinin Musulunci, shugabanmu mafificin halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya gwada muna cewa a cikin kowane kungiya, cikin wani taro, a iya a samu wato shugaba. Garin Achiasi ya bunkasa da Zabarmawa. She manyan Achiasi suka zamna, suka amince cewa an cire shugaba sarki. To, ina cikin Zabarmawa, mu da Ghana duka muna da waton tsari da kan da ake yi. Da su 'yan Achiasi suka cire, she suka kai shi wurin sarkin Zabarmawan Ashanti Region. Da suka kai shi wurin sarkin Zabarmawan Ashanti Region da shugabannin shi, she anka kai ma sarkinmu National Council of Zabarma Chiefs, Alhaji Musa Yaya Yandu, she amince. Saboda shi in an zo nan ganga, duk irin abin da ya ce a yi a kai wannan lokaci an yi, saboda shi anka taru a nan ga. Shi sa muna gode ma jama'a, manyan mutane, manyan sarakai da aka gayyaci kowa ya yi a halarci wanga lokaci.
Muna gode ma kowa da kowa. Muna gode ma kowa da kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, wai aski ya kai gaban goshi. Duk abin da ya nada mu nan da so da kauna da za mu nuna, lokaci ya kai. Mai martaba mai girma Sarkin Zabarmawan Ashanti Region gaba ɗaya shine mai taro, tare da manyansa da manya-manyan fadawansa, zai mana izini da izininsa a naɗa Sarkin Zabarmawan Achiasi. A ka'idance ba a gama sarki da fadawa a nada. Anyan jirgi daban, anyan mota daban. Kamar yadda babana Alhaji Zawa ya yi wannan maganan nan, sarki ya san shi sarki ne, bafade ya san shi bafade ne, sai a je a cikin lamin lafiya kamar yadda anka sani. Mai martaba Sarkin Zabarmawa, da izini da jagorancinka, lokaci ya kai za a nada Sarkin Zabarmawan Achiasi. Wa aka zaba su yi wanga naɗi? Ina jin akwai wanda za su taso su zo su nada ma sarki nadi da jagorancin mai martaba Sarkin Zabarmawa. To, ina jin wai sarki ya yi addu'a shi da manya, za a kai ma limamin Zabarmawa na jihar Ashanti, shi ma ya shigar da addu'ansa, ya so sai a ci gaba da naɗin duka baki ɗaya.
Masu kallon mu, a wannan lokaci an zo da wato nadi wanda yake rawani, ana nuna da sarakai domin su sa albarka. Sarki President, Chairman na Zabarma Association of Ghana, Sarki Alhaji Musa Yaya Yando, ana nuna mai wannan wato rawani domin ya sa albarka. A wannan lokaci, masu kallon mu, kuna kallon mu ne a birnin Kumashi dangane da taro na nada sarautan Zabarmawa na wannan unguwa na Achiase a ƙarƙashin jagorancin manyan Zabarmawa na Ghana, wanda a wannan lokaci ya kai za a yi nadi. Ga manyan sarakai an zo da rawani ana nuna musu. Ga sarkinmu Alhaji Musa Yaya Yando, Sarkin Zabarmawa na Ankara duka baki ɗaya, sa'an nan da Sarkin Zabarmawan Ashanti Region da wazirin Zabarmawa da manya-manyan Zabarmawa duka suna nan ana zance, ana nuna da wanda za su yi rawani yanda ya kamata su yi a wannan lokaci. Masu kallon mu, sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babal Wais, wanda yake nike gabatar muku da wannan shiri a birnin Kumashi, wanda a wannan lokaci muke kawo muku wannan shiri. An kawo certificate kenan na babban sarki ake nuna da jama'a, certificate da rawani duka wanda aka yi. Gashi an nuna ma Sarki Yaya Yando, yana kallon wannan certificate, shi da Sarkin Zabarmawa na Kumashi, dukansu suna sa yawun bakinsu suna duban wannan rawani, sa'annan a zo a yi nadi. Kamar da aka faɗi, sarki zai yi wani gargadi da nasi'a. Sarkinmu Sarki Yaya Yando. A wannan lokaci sarki wai a yi nadi a kara, shi yasa masu kallon mu za mu kai ku a yanda ake yin nadi. Bayan haka nan sai mu nuna muku yanda wannan lamari zai kasance. Sarki Yaya Yando ya dibi hannun shi kai.
Kayana. Sarki, al'ada, Gurusawa sun zo sun yi, wallahi ba ba mu ba, wallahi, wallahi ba ba mu ba. A ba mu hakkinmu. In kira wa? Nuhu, in kira Nuhu ya zo. To sarki na ji, amma sarki president, oi, Allahu akbar. Garo gida.
Na'am, abokanan wasa kenan, kamar inda ko yaushe muke gaya muku, wannan kabila suna wasa da Gurunsawa da Adarawa. A wannan lokaci Adarawa sun zo wai ba sa yadda a yi wannan nadi. Ya zo ya ce a bashi Wato kuɗi na abokanan wasa da ake bayarwa. To ga sarki kuma na Zabarmawan unguwa da ake ce da Amowe Zango, an kai ma su Manaf da Commander dukansu, ana nuna musu wannan rawani, sa'an nan a zo a yi nadi. Yanda al'ada ta tanada kenan. Wanda ga wannan lokaci ana nuna mai, sa'an nan a zo a yi nadi. Ina masu kallon mu a wurin wannan taro, ga mu tare da Sarkin Zango na garin Bakoso, Sarki Alhaji Jafa, wanda yake a cikin farin rawani. Barkanmu da kasancewa da kai a kan Gaskiya TV Plus.
Barka ka dai.
Sarki, wato yau ana nada ɗan uwanka ragaman sarauta. Yau ku ne wanda kuka daɗe cikin wannan abu. Wani irin nasiha kake da shi na haƙuri, minti 1 da za ka ba wannan sarki da ake nadawa a yau?
To, alhamdulillah ala kulli hali. Ina jin sarauta dai, in an baka sarauta, wato an baka kaya ne ka aza. Wannan kayan nan kuma yana da nauyi, amma sai ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri da jama'anka. Sa'an nan sarauta da aka baka na kabilanka, ba kabilanka kawai ba ne. Kabilan da ke tare da kai, makwabtanka duka kana tare da su, ku yi aminci, ku ta hankuri da juna. Sa'an nan kuma fadawa kuma su yi ma ainihin sarkin nan biyayya kamar yadda ya kamata. Kowane sarki da yake nan, misalin sarakunan kabilu duka, ya zamanto abokannanka ne, kana neman shawara wurin su, khasatan kuma ainihin sarkinka wanda yake babba na Ashanti Region baki ɗaya. Ina jin wanga ne shawaran da zan ba dan uwa wanda za a nada shi yau a matsayin sarkin Achiase na Zabarmawa. Allah muke roko ya sa albarka cikin wannan zaman.
Ina jin a halin yanzu wanda za a nada shi ne Sarkin Zangon Achiase.
Ana shiri kenan, masu kallon mu. Sarkin Zangon Achiase da wayansu limamai. Sarkin Zabarmawa, Sarkin Zango, sarkin, wato za a nada Sarkin Zabarmawan Achiase a wannan lokaci. Shi kenan wanda yake gashi ya ji farin kaya, ana nadi kenan za a yi.
Jama'a, da Allah wayanda ke bayan nan ku buɗe.
Don Allah, kai da ka san ba ka cikin limamai, don Allah je ka zamna. Saboda muna son mutane su shaida abin da za a yi. Bayan nan akwai manyan sarakuna suna duba, an tare su. Don Allah, kai da ba ka cikin limaman da za su yi nadi da sarkin da aka gayyata nan, je ka zamna don Allah da Annabi. Saboda Allah da Annabi muke gama ku da shi. Don Allah, kai da ka san, jama'a, jama'a, don Allah, lokaci na kurewa fa. Lokaci na kurewa.
Jama'a, Mr. Chairman, deɛ ɛrekɔ so yi, afei na yɛbɛsi ahenni no ankasa. Zabarma hene a ɔwɔ Achiase a, afei na wɔde ne hene bɛma no, nti ɛno na ɛrekɔ so no. Jama'a masu sauraron mu ko masu wayanda ke nan, a daidai wannan lokacin ana ci gaba da gudanar da rawanin nan na mai martaba Sarkin Zabarmawa Achiase. Alhaji, yi hankuri, Alhaji, yi hankuri. Wanga abin da ke faruwa ga duka so ne.
Masu kallon mu, nadi kenan ake yi a wannan lokaci na Sarkin Zangon Achiase, Sarkin Zabarmawa na garin Achiase. Ga liman yana addu'a a wannan lokaci, ana nadi kenan na babban sarki Zabarmawa na garin Achiase, Sarki Alhaji Umar Musa, wanda yau Allah ya kaddara ranar Lahadi ake mai nadin wannan ragama na sarautan unguwa, ko kuma in ce gari na Achiase, a ƙarƙashin jagorancin Zabarmawan Ghana duka baki ɗaya, Sarki Alhaji Musa Yaya Yando, sa'an nan da Sarki Zabarmawa na Ashanti duka, wanda yake su ne wanda suka saya suke saye ake wannan nadi Na Sarkin Zabarmawan gari da ake ce da Achiase, Sarki Alhaji Umar Musa. A wannan lokaci yau sarauta za a nada tare da fadawa, wanda yake muna da fadawa da limamai, wanda farko bayan an nada sarki za a nada mana liman Alhaji Muhammad Alhassan, shine liman Zabarmawa. Sa'annan Dr. Bashiru Yusuf, wanda yake shine deputy imam. Bayan haka Yunus, Dr. Basiru Yunus, wanda yake shine chief imam. Sa'annan Alhaji Abubakar Yahaya, wanda yake shine aka ba wazirin Zabarmawa. Ana nadin sarki kenan, wanda yake masu kallon mu kuna kallon mu a wannan. Bayan haka kuma za a nada Alhaji Ibrahim Yas, wato Muhammad, shine galadiman Zabarmawa na garin Achiase. Sa'annan mu zo kuma kan Abdulaziz Abdulhamid, shine sarki na wato samari na Zabarmawan Achiase. Kuna kallon nadi da ake yi na Sarki Alhaji Umar Musa, wanda yake gashi ya sha nadi kamar Sarkin Kano kenan. Sarki, Allah ya kiyaye ka, ranka ya dade, Allah ya kama maka, Allah ya kiyaye ku, Allah ya fidda shaitan tsakaninmu. Wanda yake Alhaji Baba Asawase, bafade yake a fadan Sarkin Zangon Kumashi, shine wanda yake Sardaunan Zangon Kumashi, shine wanda yake nadi a wannan lokaci na wannan babban sarki, Sarkin Zabarmawa Alhaji Umar Musa na Achiase kenan. Sardauna kenan Alhaji Baba Asawase, wanda yake shi ke nadi, gashi zai yi wani zance. Za mu je domin mu ji zancen da zai faɗi ma jama'a.
Ina jin da izinin Sarkin Zabarmawa na Ashanti baki ɗaya. Yau ga wani babban baƙauye nan na samu na mishi rawani, to Allah Ubangiji ya iya mishi. Salamu alaikum.
Wai ga wani babban bakauye, yana nunawa abokanan wasa kenan nashi, shine Sardaunan Kumashi Alhaji Baba Asawase. An nada sarki kenan. Yanzu kuma za ku kasance da mu, mu je mu ga sauran fadawan da za a nada.
Shine kabbaran Zabarmawa, saboda an dace da mutumin kirki. Muna roƙon Allah ya taimaka masa. Ubangijin Allah ya bi bayansa da shi da fadawansa duk baki ɗaya. Bayan Allah.
A wannan lokaci sarki kenan ake ɗauka zai je ya yi gaisuwa. Sarki kenan ake ɗauka zai je ya gaida manyan sarakai. Sarki Alhaji Umar Musa, sarkin wato Zabarmawa na Achiase. A wannan lokaci an yi nadi, sarki na taku, ana kida, ana murna, yana gaisuwa shi da manyan sarakai kamar Sarkin Zabarmawan gari na Takoradi da Sarki Zabarmawan na Amoyi Zango sun koma a wurin zama kenan. Sarkin Zabarmawan Amoyi Zango, barka, Allah ya kiyaye, da Offinso duka baki ɗaya da Amoyi Zango duka, shine sarkinsu. An komo da sarki bayan ya yi gaisuwa. Kuna kallo za a nada sauran fadawa, amma kafin haka za a yi buki. An ce wanda zai yi buki ya zo ya yi buki. Za a nada sauran fadawa kenan a wannan lokaci. Masu kallon mu, a wannan lokaci ana nada limamin Achiase, wanda yake shine Muhammad Al-Hassan, shine wanda yanzu ake nadi. Wazirin Achiase, wanda yake shine Alhaji Abubakar Yahaya, wanda yake shine wanda za a mai nadin waziri A wannan lokaci ana nada limamin Achiase, wanda yake shine Alhaji Muhammad Al-Hassan. Wanda yake nadi shine Sardauna na masarautar zangon Kumashi, Alhaji Baba Asawase, shine wanda yake nadi. Bayan an nada sarki, ana nada fadawa, wanda yake a yanzu an nada limamin wato na zango Achiase, wanda yake za a nada na'ibin shi Alhaji Muhammad Dr. Bashir. Dr. Bashir shine wanda ake nada na'ibi a wannan lokaci. Ana nada na'ibi na Zabarmawan Achiase, na'ibi na Zabarmawan Ashanti, Dr. Bashir. Ana nadi wato Dr. Bashir. Dr. Bashir shine na'ibi na Zabarmawan Kumashi, wato Dr. Bashir kenan. Bayan haka za a nada waziri wanda yake shine Alhaji Abubakar Yahaya, wazirin Zabarmawa. In aka kare wannan nadi, Sardauna na Kumashi, masarautar Kumashi, Alhaji Baba Asawase, shine wanda ke jagorantar wannan nadi a wannan lokaci. Sarakai, manyan sarakai duka suna nan, suna nan ana nadi. Ga mu tare da sarki na Zabarmawan gari na Takoradi. Barkanmu da kasancewa da kai war haka, sarkin Zabarmawan Sekondi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka ka dai.
Sarki, gashi yau dai wato ana ba ɗan uwanku sarauta na masarautar unguwa na Achiase. Wani nasiha kake da shi da zaka ba shi dangane da hakuri da community da jama'a da kowa?
Sarauta dai na farko, kamar kan da na riga na faɗi cikin wato opening speech na, wato sarauta shi abin kaddara ne da abin da Allah ke so ya yi. Ko a nada ka yau ka rasa ranka, ko kuwa ka daɗe cikin sarauta, ko kuwa dai kan da duk da yi duka, in dai kai abin sarauta ne, halittaccen sarauta ne, an nada ka sarauta. Amma bayan sarauta, abin da ya kunsa mafi muhimmi, mafi ci gaba shine wato hankuri. Hankuri da jama'a. Iyaye ana gwadawa kaman ka zama babba, ka zama sarki, ka zama bola. Gaskiya ne, muna yara an nada mu sarauta, mun gani. Ala kulli hali, duk irin abin da aka yi duka, ya zama na kaman shugabancinka, hankuri ya shagabanci shugabancinka. In ba hankuri da tausayi da ladabi da wato gaskiya ba, sarautanka ya kawo matsala. Shi sa muna roƙon Allah, Allah ya bashi hankuri, Allah ya bashi ikon yin adalci, Allah ya bashi ikon wato bautan mutanen shi. Domin an ka baka shugabancin sarauta, kana da ka taimaka mutanenka ne, ba mutanenka da su taimaka ma ba. Kamar kan da na riga na faɗi, sarauta muka duba lokacin kamin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun samu sarakai, wato su Abu Jahali da su wane ne, su ne sarakan Makka. Amma da addinin Musulunci ya zo, sai ya zo ya kare sarauta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine masarauta, shine kuma limami, ya kawo wato tsari cikin sarauta. Shi sa hankuri shine mafi alheri cikin sarauta.
Mun gode kwarai, wato sarkin Zabarmawa na Sekondi kenan. Wato gashi kuma ana nada waziri na garin Achiase, Alhaji wato Abubakar Yahaya, wanda shine waziri na wannan gari na Achiase, shine wanda ake yi ma nadi a wannan lokaci. Masu kallon mu, sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babal Wais, wanda yake a wannan lokaci ni ne wanda nake gabatar muku da wannan shiri a garin Kumashi, unguwa da ake ce da Achiase.
Wanda yake ana nada sarki da fadawan shi. Yanzu ana nada Alhaji Abubakar Yahaya, ya kai kanshi na shine waziri na Zabarmawa na wannan unguwa na Achiase. Wanda a wannan lokaci ana nadi kenan na fadawa. Wuri ya kacame, wuri ya rikice, kowa na son ya nuna soyayya a wannan wuri. Masu kallon mu, ga mu a wannan lokaci tare da manyan sarakai, wanda yake wannan birnin Kumashi ya samu babban bako. Wani lokaci kuma sun ce ba bako ba ne, amma bako ne na Sarkin Zabarmawan Kumashi, shine national chairman, national president na Zabarma duka, Sarki Alhaji Musa Yahaya Yando, Sarkin Zabarmawan Greater Accra, wanda yake shi ma ya sharaka cikin wannan taro da ake yi. Sarki, barkanmu da kasancewa da kai war haka.
Barka, sannu, barka, alhamdulillah.
Sarki, wato yau dai ana nada Sarkin Zango Zabarmawa na wannan unguwa da ake ce da Achiase. Wato ku ne 'yan farko da kuka soma. In aka ce batun sarauta a dade ana yi she da gaskiya. Kun ga sakaran jiya, kun ga jiya, yau kuma da ku ake yi. Wani nasiha kake da shi da za ka yi da sarki da fadawan shi kan hakuri da community su?
To, alhamdulillah, yau mu al'umman Zabarmawa dai sai mu ce alhamdulillah. Domin tun da ka ji an ce wai in aka samu mutum uku a samu shugaba. To, gashi nan ai Ashanti Region ba wai ba sarki ba ne. Akwai sarki. Wato wannan ke nunawa kaman Zabarmawa sun bunkasa, wato sun yi yawa. Shi yasa ka gani Sarkin Zabarmawa bai ya zauna can Kumashi, idon shi na gani Achiase. Dole ya samu wanda zai sa ya mai ya duba mai nan. To ka gan wato girma kenan. To haka karuwa ne. Kuma yau mun yawa. Wani lokaci Ghana yawanci mu bai kai yadda muke yau ba. Yau gashi mun kai ga haka. Don haka karuwa ne na Zabarmawa, sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah.
Mun gode kwarai, sarki. Za mu zo kuma a wurin babban sarki. Sarki dai shi albarka zai sa. Sarkin Zabarmawa Ashanti duka baki daya, wani irin albarka da addu'a yake da shi da zai yi da wato shance hakimi kenan a wurinka? A wani wuri kuma sarki ne na wani unguwa. Wani albarka kake da shi da za ka yi da hakiminka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Haka da albarkan da zan sa cikin taro da sarkin da za mu zo muku nada nan, hadin kai nike nema tukuna ko ina, ba cikin Ashanti Region kawai ba, ko Ghana ko ina muna nema, Eneha ko Zabarma, hadin kai muke nema. To sai albarka nake kara mana abin shine Allah ya sa hadin kai da muke da cikin nan, Allah ya kara mana wannan hadin kai. Allah sa ya kara mana wannan hadin kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Babana da nake tare da shi ga, ina jin wayanda ke bibiyan radio stations kamar Zuriya FM da sauran suna jin sunan shi, wanda ke ya shahara cikin harkoki na Zabarmawa, kuma shi ne waziri na addini duka baki daya, Alhaji Adam Zawwa. Barkanmu da kasancewa da kai war haka.
Ana lafiya.
Lafiya kalau. Wani irin nasiha kake da shi da za ka yi da sarki da fadawan shi wanda aka nada a yau?
To, falillahi alhamdu, nasihan da zan yi ma sarki da fadawansu dai, kuma sakon da zan ba su, ba su kadai ma, duk wanda aka baka matsayi, ka duba ba karfinka ba, ba ka fi kowa kyau ba, ba saboda arziki ka fi kowa ba ne. An duba halayenka, ka cancanta ne aka baka. Saboda shi kullum muna magana cikin rediyo, Haske Rediyo ko Zuriya ko Alpha Radio, Ba yau ne na fara ina ma yaran gargadi ba. Matasa, matasa, muna ce ku sa hankali da ababen da bai da kyau. Mu manya muna muku nasiha kaman ba mu son ku ne, muna son ku. Yaran ga da ake nada yau ga, inda an san da zamansu da an san da halayyansu, ba su da wani aiki sai aikin asha, kwaye-kwaye, shaye-shaye, wa zai ba su sarauta? Ko sun nema ba a ba su, ko sun ce suna, wallahi ba a ba su. To saboda shi sakon da zai mu Sarkin Zabarma Umar Musa, yau farko Achiase ga unguwan ga ya samu Sarkin Zabarma kenan. Kuma kai ma Allah ya sa ka an zabi maka fadawan da za su taimake ka da aiki. Sarki da fadawa ke tahiya, kamar shugaban kasa da ministoci ne. Waziri ya zama kamar vice president. Amma abin da zan gaya muku, sarautar da aka baku, aiki aka baku. Ga ku kuna da babban sarkinku na Ashanti Region, Alhaji Ahmadu Abdullahi. Saboda shi kana da baban sarki, shi ma ana ce mai Abdullahi Idrisa. To, saboda shi daga yau kuna karkashin Sarkin Zabarma Ashanti Region, kuna karkashin cikin sarkin National Chief ne sarakunan na Council na Zabarmawa na Accra na Abarka. Saboda shi in kuka gansu ku yi musu biyayya. Bafade, in kai da sarki na tahiya, takaman sarki daban, kai bafade takaman ka ya zama daban. Bai yiwuwa ku duka kuna yi takama ɗaya, ko a kawo ku zera zera kafin sarki ya zamna, kai ka zamna ka ce don kai ma ai maka rawani. Ka duba sarki, ka komo bayan shi ka zamna, ladabi kenan. Wata rana ka zama sarki. Saboda shi yara, Allah Ubangiji ya sa ku ji nasiyan da muke muku. Kuma masu rediyo da talabijin da kuke yawo kuna tambaye mutane ra'ayinmu kan da za mu gaya ma yara, Allah ya saka muku da alheri. Don wallahi ku kuna kokari kwarai, ba a ga aikin ku sai masu hankali. Ko za a yi ma wani buki, ya kamata ku, ya kamata a fara muku buki. Amma sai kun zo sai ana duba ku kai yan jarida, yan jarida, yan jarida. Wallahi babba abu ne. Allah ya ji kan shugaban kasan farko ne, Seyni Kountché, Général Seyni Kountché, shugaban Niger, tsoho wanda ya rasu. Yake in shi da yan jarida suna tafiya da direba, farko aka kawo abinci, zai ce ina na yan jarida. Farko in ya gani na yan jarida, ya ce ina na direbobinmu, sa gwada, yake to ministoci da namu, namu mai sauki. To saboda Allah ya saka muku da, Allah zai biya ku. Mu ba mu iya mu biya ku. Amma Sarki Maru, daga yau ka yi biyayya ma sarakunan da ke gabanka. Don mu yau dai dole mu gwada muku sarauta, don mun dade ciki, mun gade muna cikin har yanzu. Saboda shi Allah ya saka muku da alheri. Kai Maru mai kokari ne, ka san muhimman nan da aka san ka da shi. Dubi sojoji, manya-manyan sojoji da suka zo, dubi manya-manyan polisai da suka zo. Ba taba ba wani babban polisi chairman zama in maulidi ne ko wani aure ne ko Sai na yau.
sai nada sarauta.
Na yau ya zama tarihi ne ga Zabarmawa. To Allah sa unguwan da kuke kuma ku yi ma yan unguwa biyayya, ku yi musu biyayya, za su yi muku biyayya. Saboda shi zongo, Allah ka ba mu zaman lahiya. Allah ya sa zuwan kun ga Kumasi, Kumasi, sarautan zongon da ke hayaki, hayakin ga, Allah ka kashe mana wanga wuta. Allah ya sa mu zama.
Amin.
A bari hura wutan da bai kawo mana alheri. Fitina bai da kyau. Zaman lahiya ya fi komi. A duba Sudan ga, kafin waɗansu su tai Sudan su fidda mutanensu da ke wurin ma, sai da aka yi ana yi. Saboda shi Allah ya kiyaye. Duba Ukraine da Russia ga, ko an ce ana biyan miliyon 100, miliyon 100,000 ne rana guda ka tai wurin akwai aiki, wa zai tai? Ba ka zuwa. Saboda shi mu roko mu gana zaman lahiya da unguwanninmu, zaman lahiya. Mu san mu duka musulmai ne, ɗan uwayen juna ne, mu sa hankali da juna.
Baba ya ce wai mu sa hankali da juna. Masu kallon mu, babanmu kenan Alhaji Adamu Zawwa, wanda yake kun ji zancen da muka yi da shi. Ana wani nadi kuma, za ku kasance da mu kuma mu je kuma wurin nadi. Mun gode kwarai. Masu kallon mu, a wannan lokaci sarki da aka nada fadawan shi ke ga, wanda yake a wannan lokaci ga baban sarki, wanda yake shine wanda ke ba sarki shawara. Sa'annan kuma bayan baban sarki kuma ga kuma cikin manyan fadawa sarkin fada kenan, wanda yake shi ma an nada. Sa'annan ga sarkin samari ko, wanda yake shi ma an nada. Sa'annan ga galadima ko, wanda yake An nada, ga Sardauna kuma shi ma shi ne wanda za a yi ma nadi a yanzu. Bayan haka za mu tambaya baban sarki, wani irin nasiha kake da shi da godiya da za ka yi da jama'an da suka zo a wurin wannan taro?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah, mun gode maka da yau ka gwada muna wanga rana. Shekara guda da wani abu kenan da muke nan muke organize wanga taro. Yau Allah ka kawo muna wanga taro lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode, alhamdulillah. Abinda zan yi ma mutane
A wannan lokaci, masu kallon mu, sarki kenan yake gaisawa da manyan Zabarmawa da wayansu sarakai. Bayan haka za a ba shi certificate da yake nunawa yau an tabbatar da sarautan shi na shine sarkin Zabarmawa na wannan unguwa Achiase, Sarki Alhaji Musa Yahaya Yando, National Chairman, National President na kungiya na Zabarmawa Ghana duka baki daya. Shine wanda yake nan tare da sarkin Zabarmawa na Ashanti Region. Za su ba wannan sarki Alhaji Musa certificate shi da ke nunawa kaman an ba shi wannan sarauta.
Ni no ni boŋ daŋ, borey no na ni daŋ. Alhaali ga jama kaŋ go ne wo cabe kaŋ manti ni no na ni boŋ daŋ. Irkoy no na ni daŋ. Borey no na ni daŋ. Lalle ni ga koy jine. Amma wo kaŋ go no kaŋ ay wo ga ci ni se, koytara wo, nga mo goy fo no. Hala ni mana furo a ra, ni si bay hari kaŋ no i ga ne bonkoonitara. Lalle kaŋ ni ka wo, ni ka ga boro fooyaŋ gar. Boro fooyaŋ go ni jine, ni mo ni ka. Ni mo ni ka. Ni ga boro fo gana, Irkoy ma ni gana. Irkoy naŋ boro fo mo ma ni gana. Amma hala ni mana boro fo gana, ni si du borey kaŋ ga ni gana. Hunkuna araŋ kay, i na araŋ kulu digidi a wane faadancey. Bonkooni wo si dira nga hinne. Hunkuna kaŋ war go ne wo, haya kulu boori. Suba da a go ga koy nangu fo, a ma ne waziiri, wala galaadima, wala limam, i ma ne, hey, fo ga jaase bonkoono. Iri wane taabo kaŋ iri te hunkuna kulu, a te yaamo. Iri bonkooney kaŋ go Ghana me nda me, iri yadda ni ga, iri na ni ta, iri ga goy da ni. Irkoy a ma iri kulu no saaya. Albora kaŋ go ga kay, iri kulu iri wane baaba no. Beeray kulu si no kaŋ iri si kaanu a se. Lalle iri ga ba ni mo kaŋ ka, borey kaŋ go ni jine mo, ni mo ni m'i beerandi. Hala wo-din te, ni di kaŋ iri ga goro baani. Amma goy no, borey go ga kay, ni go ga di goy no. Ni di yaw kaŋ ka kaŋ gonda foola, foola hanno, a si ka ni do. Wo kaŋ gonda foola hanno, a si ka ni do. Da za a zumbu Achiase, a ga ne, man ga no hotel go, man ga no guest house go. Amma hala ni di boro kaŋ gonda, ifo no i ga ne, leeda wala saako, cabe ay se bonkooni kwaara. To, no-din no gomno go. Bora din ni ma ta da kambe hinka. Irkoy mo ga feeri ni se. Wo-din hinne no go a ra. I si ka ga ne ni se i go ga koy nooru ta bank. Amma i ka ga ne ni se boro fo bu, a go mortuary. Wo-din i ga ci ni se. Ni ma wala? Wo-din yaŋ dumo, nga no ti goyo. Iri go ga ŋwaaray, ni wo kaayaŋ kaŋ ni ka wo, a ma te iri kulu se arzaka. A ma naŋ Zarmey ma, a ma fata bisa mate kaŋ iri di a wo. Bonkoono na certificat te ni se. Iri ga a no albora se, a ma daŋ ni kabo ra. Irkoy, waati kaŋ ni di wo-ne kulu, ni ma bay kaŋ boro fo no ni daŋ, ni ma a beerandi. Nga no ni mo suba ni si bay Achiase ra, i ga fay, i ga du nangu fo mo, ni mo ni ga bonkooni fo daŋ. Tamo din, bora din mo ga ni beerandi. Irkoy ma iri kulu beerandi. Irkoy ma di iri se. Irkoy ma iri kulu no saaya. Assalamu alaikum.
Haka masu kallon mu, Sarki Yahaya Yando kenan ya mai nasiha. Gashi kuma ya mika da babban su, shugaban su Alhaji Adamu Zawwa. Shi ma yana zance na nasiha da shi wannan sarki Alhaji Musa Sarkin Achiase kenan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Certificate kenan da yake nunawa ya zama sarki. Certificate of Appointment, Council of Zabarma Chief, Ashanti Region, Kumasi, Alhaji Adamu Abdullahi, Chief Zabarma Community of Ashanti Region, Kumasi, has, wanda yake an nuna ma sarki, sarki na gaisuwa. Sarki, President, Chairman Alhaji Musa Yahaya Yando yake gaida fadawa. Fadawa na murna, suna ana nunawa murna kenan. Ana tafiya, sarki da fadawan shi da baban sarki da waziri da galadima da sarkin fada da duk fadawan da aka nada, ga su tare da babban sarki. Ana tafiya ana gaisuwa. Jama'an da aka gayyace su suka zo wurin wannan taro duka, tare da commander duka na zango, commander na 'yan sanda zango duka. Gashi sarki ya zo yana gaida su a wannan lokaci. Ana nuna da manya-manyan jama'an da suka zo wannan fili duka na murna, wannan taro na yau rana Lahadi da aka nada wannan fadawa. Har wa yau masu kallon mu, ku kasance da mu.
Gayyata da aka yi da kuka amsa gayyata, suna muku sannunku da aikin lada.
Masu kallon mu, a wannan lokaci mun kai a wurin mata kenan, iyayenmu, wanda yake wannan lokaci soyayya kenan aka nuna, kowa ya ji fari-fari. Wato wannan taro mata sun yi yayi a karkashin jagoranci matan shi sarki Alhaji Musa, wanda yake shine sarkin wannan unguwa Achiase. Ga 'yan uwayenta. Hajiya, barkanmu da kasancewa da ke war haka. Ya haƙuri, ya sunanki?
Sunana Biba Hassan.
Biba Hassan, ku ne kuka gayyaci jama'a a wannan taro. Wani godiya kike da shi da za ki yi da abiyoyinki da kuka yi yayi kuka zo wurin wannan shi?
Wallahi jama'an da suka zo duka muna musu godiya. Allah da ya kawo su lafiya, ya kai kowa gidan shi lafiya. Muna musu godiya sosai. Tun sarki, tun yaran sarki, sarakan duka kuma Allah ba su yawancin rai cikin sarautansu. Shi yasa ku da kuka zo da iyayenmu da abiyoyinmu, muna gaida kowa da kowa. Allah sada hada mu da alheri.
Mun gode kwarai. Ga mu tare da gimbiya kuma. Yau ina jin mutane dukan kuna unguwan ga, ga sarauniyanku, matan sarki kenan na wannan unguwa na Achiase. Hajiya, barkanmu da kasancewa da ke war haka.
Barka ka dai.
Ke dai naki ma godiya ne, ke kike taro don mijinki aka nada ma sarautan. Wani godiya kike da shi da zaki da jama'a?
Da farko dai, alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillahi ala kulli hal. Ina yi da Allah godiya ta kowane fanni. Yanda kowa ya fito gidan shi da basmala, Ubangijin Allah ya koma da kowa gidansa da hamdala. Sannan kuma ina yi da Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya gwada mini ranar yau. Allah Ubangiji ya hada mu duka baki daya cikin aljanna. Sannan mai daki na kuma da aka dora mai wanga nauyi, Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi wuyan dokan wanga nauyi. Allah ya kare shi da fadawan shi duka baki daya. Sa'annan muna yi da jama'a duka godiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Masu kallon mu, a wannan lokaci matan sarki kenan wanda yake kun ji zancen da ta yi. Bayan haka ga kyakkyawan mata suna sigina na yaran sarki kenan da yake. Ya sunanki?
Sunana Rukayya.
Rukayya, gashi kun ji yayi, ku ne wanda kuka gayyaci jama'a, kuna murna yau ubanku an nada mai sarauta. Wani godiya kike da shi da zaki da abiyoyinki, 'yan uwayenki da suka yanka yayi suka zo suka taya ku murna a wannan wuri?
Wallahi ina yi ma kowa godiya wallahi. Ni yanzu haka ma na ji kunya don abin da na tsammani ma ya fi haka. Kuma Allah sa wanga zaman da muka yi ga mu zamna lafiya, mu tashi lafiya.
Babana kuma da aka bashi sarautan ga, Alhaji Moro, Allah ya bashi karfi, ya bashi yawancin rai, ya bashi arziki, ya fidda kiyayya, hasada, bakin ciki cikin rayuwan shi. Duk wani sharri, masifa, bala'i da zai zo ya bata mai rayuwan shi, da Sheikh da sauran sarakan nan duka, Allah ya kiyaye. Allah sa yanda muka fara lafiya mu kare lafiya, kuma Allah ya bashi yawancin rai, ya bashi iko, ya bashi nasara da ya samu ya duba mu. Muna mai godiya fa, babanmu na, Allah bar muna shi, don shi ne gaba da bayanmu, kuma ya muna cikin rayuwa, ya muna komi, kuma mun gode sosai, mun gode fa.
Ayyuka da dama kakanninmu suka kawo cikin kasan ga. To amma da yake ba mu mai da hankali mun ba da karfi, da yake ba mu mai da hankali kuma mun ba da karfi wurin lamari na siyasa cikin kasan ga ba, ya bar mu ayyukan nan wasu sun fita hannunmu, kuma lamarinmu ya koma baya. To amma yau Zabarmawa da dama sun yi ilimi cikin kasan ga, ya kamata mu soma komowa da hankulanmu wurin lamari na siyasa, saboda mu ma mu shiga cikin lamarin gwamnati, saboda mu ma mu kare mutanenmu da ke cikin kasan ga. Wanga shine nasiha da nake so in yi ma kaina, sannan yi ma 'yan uwayenmu, kamar lokaci ya kai mu ma mu kusa kanmu, don har gobe wasu cikin kasan ga suna ganin mu kamar mu baki ne. To amma mu Zabarmawan kasan Ghana ne mu ma yanzu, saboda mu ma nan aka haife mu, aka rene mu, muka yi ilimi nan. Ya kamata wayanda suka yi ilimi cikin mu su ma su soma sa kansu cikin tafiyan kasan, saboda mu ma mu iya mu kare ayyukan kakanninmu da babanninmu. Nasiha da zai ma kaina kenan. Na gode da irin wanga dama da aka bayar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon mu, ga mu tare da wato PC kenan, wanda yake kowa ya san shi, Alhaji Manaf, wanda muke fariya da shi, wanda yake muke duban shi ma zai zo ya tsaya a karkashin kujeran wato jam'iyya na NPP, wanda ake sharakawa da shi. Shi kuma ya kasance shi ma Bazabarme ne, ya zo ya musu kariya. Barkanmu da kasancewa da kai.
Barka ka dai.
Na ga ka yi nasiha game da ainihin jama'a a shiga cikin siyasa. Wani irin karin bayani kake da shi dangane da ainihin yaranmu a koyi ilimi kuma?
To, ina jin dai komi cikin kasan ga ya zama siyasa. Sa'annan kan ka iya kai siyasan kuma shin kana da ilimi. Shi yasa ne na fara yin batun waɗanda suka yi ilimi. In su suka shiga cikin siyasan, shi su komo baya su taimaka ma waɗanda ba su yi ilimin ba, su ma su samu irin wannan ilimi, ya so su ma su zo su shiga cikin tsarin. Amma in ka duba kasan ga, Zabarmawa su ma sun sharaka sosai, sun taimaka cikin tafiyan kasan ga. To amma har gobe wasu cikin kasan suna ganin kamar mu baki ne, mun zo ne. To amma mu yanzu mu cikin mu ma 'yan kasan ne, tun da kakanninmu suka zo suka zauna nan gan nan sun haife mu, mu sun haife mu muna 'yan kasa ne, saboda dokan kasan ya gwada kai da aka haife ka cikin kasa ka zama dan kasa. To kan hakan gan nan, wannan fikiran ne yana cikin kan mutane har gobe, wannan tunanin nan kan cewa Zabarmawa baki ne. To ya kamata mu ma mu doki wani matakin da ke gwada mu ba baki ba ne. Kuma kan mu samu wannan ya tabbata, shi mu ma muna cikin siyasa muna gaba. Lokacin nan ya kara tabbatar da mu kan haka.
Honorable, ba lokaci, amma in ka duba a lokaci cikin zancen ka, yi maganin siyasa, kuma ka duba 'yan uwayen musulmai ana cikin siyasa sosai, amma gaba sai ga kaman da an je an mai da mu kamar 'yan banga. Wani taro ya kai, mutanenmu ake turawa su je su yi wannan abun, bayan an kare an mai da mu awiya sai a yar mu. Wani zance kake da shi, nasiha ga wayannan mutane?
Dai ina jin wayanda ke yi, ni ban ba su laifi, saboda mu muka make kanmu available, yasa suke samu mu su yi amfani da mu. Amma in ba ka zo, mu muna mu je unguwannin su mu same su, mu yi amfani da su kan haka. Ba mu samu su don ba su yi available ba. Shi mun bar sun fahimci cewa kamar mun yi idle, ba mu da na yi, shi su samu aiki da suke gani ya cancanta da mu su ba mu. Amma muka bar suka san ba mu yi available ba, to ina ganin wannan abu ya sake. Kuma ya za mu yi mu bar su san ba mu yi available ba? Mu kuma kadanmu da suka yi suka shiga cikin siyasa, su kuma baya su gina 'yan bayan su saya, saboda kar komi she mun je waje mun je mun roka. Jimawan mu cikin kasan ga, da jimawan mu cikin kasuwancin kasa, da jimawan mu cikin siyasan kasan ga, ya kai mu ma yau in abin mu ya tashi mu yi ma kanmu, ba shi mun je mun roki wani ba. To wannan self reliance nan shine mu 'yan baya muke ganin kamar ya kamata mu tabbatar da wannan abu zuwa yanzu, gabanin wani lokaci ya kai mu zo mu shiga cikin gurbataccen lokaci.
A wannan lokaci, masu kallon mu, Nana Hima kenan, magajiyan wannan gari, Wai tana godiya, tana gode da kowa yanda aka fara wannan taro. Godiya take ma jama'a, wai 'yan uwaye maza da mata, wayanda yake aka san abin da ake da na gaskiya, an yi nadi sarauta, komi ya yi kyau. Wai yau ta ga alaman ta zo, ba ta ga wani rikici ba. Zuwan da aka yi, komi ya yi kyau. Sarautan da aka nadan ga, ta gode da aka yi aka kawo shi karshe. A doki gaskiya, a yi komi da shi. In ana son a ci gaba, ya kamata magana ba son karya, komi a yi gaskiya da soyayya, komi a yi shi da kyau, ya yi kyau. Na'am. Haɗin kai, a san da za a yi shi, komi a yi shi da kyau. In Allah ya yarda, bayan ka mutu kai kuma shi a ma shaidan kirki. Suna gode da kwarai su kuma da aka yi sarauta, su anna Asanti kenan suka zo suka yi wannan abu ya yi kyau. Wai ta yi godiya kwarai, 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 kwarai. Masu kallon mu, ga mu tare da Nana Hima, magajiya kenan na wannan unguwa, wanda yake za mu yi zance da ita. Nana Hima, mepa wo kyɛw, ɛyi, wo na woayɛ Nana Hima, ɛna ɛndɛ ɛyɛ me sɛ edwam hɔ nyinaa gyina wo so. Wo mma, wo na wohwɛ wɔn. A Zabarmafoɔ, Nyame aboa, ɛnnɛ wɔn atumi asi hene. Wo na woahwɛ so ama biribiara akɔ asomdwie, akɔ awieeɛ. Ntease bɛn ɛna wowɔ ɛma adɔfoɔ a ɛfiri mmeamme mmeamme ɛba ha?
Asɛm a mewɔ ma adɔfoɔ a wɔfiri ɛnaano naano baeɛ ne sɛ, yɛhia koroyɛ ne nkabɔmu. Obi kɔto sɛ obi reyɛ adeɛ a, ɔnyi n'akoma mu na ɔmfa ɔdɔ na ɔne nipa no mfa nkasa asomdwoeɛ mu. Me nua bi ayɛ me sei, wɔse o, ɛmfa gidigidigidi, ɛmfa wei, twe no bra wo nkyɛn na fa koroyɛ ne ntoboaseɛ ne no nkasa. Wo ne no tam biara no, wonya nipa no ne no kasa saa no, ɛma akonnwa no so tumi tu mpɔn. Akonnwa wɔ hɔ yi, ɛmpɛ basabasa, ɛpɛ nkabɔmu. Mmerɛ a yɛyɛ nyinaa, ne yɛn nuanom nketewa ne yɛn mma nketewa nso, na wɔn nso resua. Ɛfiri sɛ ɛbɛto me, ɛtoo me yi, ɛbɛto wo so, ato wei, ato wei. Saa na ɛbɛto obi biara. Na yɛatumi akyerɛ wɔn amanneɛ ne amanneɛ, na biribiara atumi awie pɛyɛ. Ɛnnɛ yɛn nkwadaa no a yɛne wɔn te no, yɛnsua amanneɛ ne amanneɛ nti, wobɛhu na nkwadaa no basaa basaa, ne yɛsua suban bɔne, ne yɛyɛ wei, ne yɛyɛ wei. Nam sɛ yɛne yɛn ntena ɛma wɔn nsua ade pa, yɛnkyerɛ wɔn kwan pa a ɛsɛ sɛ wɔfa so nti, ɛna ama yɛn mma no ayɛ basaa basaa. Nti ɛsɛ sɛ yɛtumi ka yɛn mma no bata yɛn ho, na yɛkyerɛ wɔn akwan a yɛbɛfa so a amanneɛ ne amanneɛ no, ne nyinaa bɛwie pɛyɛ pɛpɛɛpɛ. Na yɛn nso yɛatumi de abu ɔman no ayɛ yie. Nti kasa kakra a me nso mede ka no.
Nana Hima ta yi zance, ta ce kamar wai in aka baka shugabanci, tana gode da jama'an da suka fito suka zo, amma kuma tana roko wato shi sarkin a taimaka a duba community, in abu ya faru duka, in za a yi magana a duba a yi gaskiya, shugabanci sai da gaskiya. Sa tana gode da jama'an da suka zo duka a wannan wuri. Taron ga da aka soma lafiya, aka kare lafiya, tana gode da jama'a, tana gode da Allah da ya taimaka taron ga ya zo lafiya. Masu kallon mu, ga mu tare da Hajiya mai suna
Hajiya Amina Jibrin.
Na'am, Hajiya, barkanmu da kasancewa da ke akan Gaskiya TV Plus.
Barka ka dai.
Gashi yau garin ku Allah ya kaddara Achiase kun yi sarkin Zabarmawa. Wani murna da godiya kike da shi da zaki yi da ranar yau?
To, da farko muna ma Allah Maɗaukaki Sarki godiya don ikon shi ne muka tattaru nan. Kuma ina farin ciki da haɗin kai da aka gama aka yi aka nada sarautan ga, aka yi shi komi kuma lamin lafiya. Wallahi ina ma Allah godiya kuma ina murna, ina farin ciki. Allah ya kiyaye mu duka, Allah ya kiyaye kuma waɗanda aka nada su. Allah ba mu haɗin kai da zaman lafiya.
Allah ba mu haɗin kai da zaman lafiya. Mun gode. Masu kallon mu, wannan taro da aka yi, an nada wato Galadima tare da fadawan wannan sarki. A wannan lokaci ga matan Galadima da abuyoyinta, wanda yake ita kuma za ta nuna farin cikinta game da ranar yau. An nada da mijinta Galadima, ita kuma ta zama Galadimiya kenan. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna taya mijina, a taya min mijina da farin cikin da muke yi yau ga. Wallahi mun gode da Allah, wanda suka zo muna murna, mun gode da Allah, muna musu kuma godiya. Allah ya kai gida kowa lafiya. Muna gode shi ma, Allah ya taya shi riko, da shi da ya gabanin shi da yan bayan shi duka, Allah ya taya shi riko. Na gode kuma da mu abiyoyi na masu abin arziki da suka zo suka taya ni. Haske na Allah, haske guda.
Alhaji Kamal. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma kowa godiya, yau muna farin ciki. Mun zo mu taya anti muna farin ciki nadin sarautan ga. Ba mu da abin da za mu ce, sai dai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode ma Allah da aka yi shi lafiya, kare lafiya. Allah taya mijin mu riko. Salamu alaikum.
في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Jama'a masu kallon mu, a wannan lokaci sarakuna kenan da fadawa da aka nada tare da manya na Zabarmawa na wannan unguwa da birnin Kumashi duka baki daya sun zo sun nemi addu'a. Shi wannan manyan limamai sun yi musu addu'a. Har wa yau dai ana cikin wannan taro kenan. Ku kasance da mu kamar da muke nuna muku abubuwan da ke faruwa. Ga mu tare da hajiya mai suna.
Sunana Amdiya Muhammad. Ni diyan sarki ne, Alhaji Umar, ni ne babban diyan shi, first born.
Masha Allah, Alhaji Umar Musa, wanda yake shine babban sarki da aka nada yau. Wani murna kike da shi da zaki da godiya da zaki da jama'an da suka zo?
Ya kuma na ji daɗi sosai, muna murna yau. Nada sarautan ga da aka mai, muna mai fata alheri. Alherin da ke ciki Allah tabbatar mai, sharrin da ke ciki Allah kiyaye shi da shi. Allah raba shi da masu mugun ido da yan hasada. Allah sa sarautan ga Allah ba shi iko rika bayin shi hakan ga. Allah ba shi iko taimako mutane. Muna ma Allah godiya sosai. Mun gode ma Allah da aka kare taron ga lafiya. Wayanda muka gayyace su da suka zo duka, muna yi ma kowa addu'an fata alheri. Mun gode ma kowa. Allah bar muna shi lafiya. Allah ba shi yawancin rai mai albarka. Ya yi ya rika mu, ya rika bayin shi kuma.
Gimbiya kenan, diyan sarki, wanda yake kun ji godiyan da ta yi ma jama'a. Jama'a masu kallon mu, a madadin ma'aikatanmu na Gaskiya TV, wanda yake mun fito garin Ankara, musamman muka zo garin Kumashi domin mu kawo muku wannan taro na nadin sarautan Sarkin Zabarmawan Achiase, Alhaji Umaru Musa, wanda yake a karkashin jagorancin sarauta na Ashanti da na Ankara, su ne wanda suka ba da wannan girma. Tare da ni Gimbiya diyan sarki, wanda yake ita ne muka kawo karshen wannan shiri da ita. Sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babal Wais. A tare da ni ina tare da Shams kenan, wanda yake mun zo garin Kumashi muka kawo muku wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, a wannan lokaci bayan an isar da wannan taro lafiya, an komo a masallaci da ake ce da Darussalam, wanda aka tanada jama'a za a zo a yi cimaka da shamaka na abinci. A wannan lokaci sarki zai ɗauki dama ya yi ma jama'an Kumashi godiya, wanda yake sun fito ka'in da na'in sun zo wurin wannan taro nadin sarauta. Gani tare da Sardauna, sarkin samari da sarkin fada na unguwa na Achiase, tare da babban sarkin nan, Sarki Alhaji Umaru Musa, wanda yake shine jagoran tafiya na wannan gari na Achiase. Barkanmu da kasancewa war haka.
Barka ka dai wallahi.
Shakka sarki, yau dai Allah ya sa An nada ka sarauta na unguwa da ake ce da Achiase. Kuma unguwan ga tarihin da muka ci, Zabarmawa kusan ku kuka kafa garin. Kuna da yawa garin ga, kuma kuna zumunci da soyayya. Yau kai ne shugaba. Wani godiya kake da shi da za ka yi da al'umma da suka fito Ankara, Takoradi, Sekondi, ina da ina duka suka fito suka zo wurin wannan taronka?
To, sai dai mu ce ma mun gode, mun gode, mun gode. Ba abin da za mu faɗi sai dai godiya. Mutane sun yi kokari kuma sun kama muna, kuma mun gode. Muna gaishe kowa, kuma duk wanda ya zo taron ga, Allah ba mu duka hankuri. Allah ba mu duka hankuri. Kuma mun gode sosai da zumunci da suka yi. Gaskiya sun kuma sun kama muna sosai, sosai, sosai. Ba abin da za mu ce, sai dai mu ce kuma mun gode sosai. Wallahi, mun gode sosai. Kuma za a ce kamar Zabarma Achiasen ga mu ne sosai, sosai. Wallahi, kuma mun gode sosai, sosai, sosai. Ba abin da za mu ce sai dai godiya.
Bayan haka, na samu labarin kana harka da 'yan sanda. Kuma in ka duba taronka, kamar wani babban sarki Nana Otumfuo ne, irin convoy da aka baka daga gida har zuwa wurin taro. Babban 'yan sanda, commander na zango da kanshi na nan ga. Wani godiya kake da shi da za ka yi da 'yan sanda da suka zo suka taya ka murna?
To, su dai ba abin da zan ce kaman, ba abin da ce kaman shi, wallahi na gode.
Wani godiya kake da shi da za ka yi da 'yan sanda da zuwansu?
To, suna sika mu da su ne. Ba abin da zan ce, mu ce kaman na gode sosai, sosai. Because mu da su ne anytime, da safe, da dare, anytime mu da su ne. Kuma gaskiya sun yi kokari, sun bar na ji daɗi, daɗi, daɗi sosai. Ina gaishe su sosai, har regional commander, 2IC da wanda ya zo duka, duka ina gaishe kowa. Gaskiya sun kama min, na gode sosai. Ba abin da zan ce kuma sai Allah dai ya bar mu tare kawai. Insha Allah.
Bayan haka sarki, ba a samun sarkin kirki sai da fadawan kirki. Gashi Allah ya baka fadawa, kun nada Galadima, kun nada sarkin samari, kun nada baban sarki, kun nada Sardauna, kun nada sarkin fada. Dukansu suna karkashinka. Wani nasiha kake da shi minti 1 da za ka yi ma fadawanka saboda rikon amana?
To, ka san sarki bai tafiya sai fada. Fada kuma bai tafiya sai sarki. Dole mu duka sai mu samu hankuri da juna, mu yi tafiya tare. Insha Allah, ba abin da zan ce, duka na gaishe sosai, sosai. Ba wani maganan da zan faɗi. Insha Allah, ni ma na gode. Allah bar mu tare, Allah bar zumunci.
Bayan haka sarkin fada, za ka yi godiya cikin Zabarmanci. Don taron ga duka an nada sarki, amma kai ke rike da taro, don kai ke rike da fada. A tsarin sarauta, in aka ce sarkin fada, in ba sarki kai ne, saboda me kai ne mai fada. So wani godiya kake da shi da za ka yi da jama'a? Na'am, sarki.
Yi hankuri, ga babanmu guda, da ina so shi ma ka tambaya.
Na'am, babanmu, babanmu, bismillah. Babanmu ya shigo ciki. Na'am, wannan jama'a kuna kallon mu ne a unguwa da ake ce da Achiase, a harabar na Darussalam, babban masallaci wanda yake ana tattaunawa da wannan babban sarki nan, Sarki Umaru Musa, wanda yake yau Allah ya bashi sarautan Zabarmawa na Achiase. Ga babanmu kuma wanda yake ina jin sun yi sakaran jiya da su, aka yi jiya da su, ga yau kuma ana yi da su. Su ne manyan unguwa. Wani nasiha baba kake da shi da za ka yi da al'umma na wannan unguwa Achiase na da sarkin da aka yi nan an yi musu ne, wani taimako za su yi ma sarkin saboda mulkin shi ya ci gaba?
Taimakon da muke so, Allah ya sa musu albarka, kuma Allah ya sa a rike amana, kuma su faɗi gaskiya, su bi sarki da biyayya. Kuma Allah mun gode mutane duka gaba ɗaya da suka zo nan ga. Mun gode musu. Taron ya yi kyau. Kuma ga diyana na Allah ya sa ya daɗe cikin sarautarsa. Mun gode ma Allah. Maganar da zai yi kenan. Okay.
Babanmu wai maganar da zai yi kenan, yana murna, yana nuna farin ciki. Sarkin fada, minti 1, wani godiya za ka yi cikin Zabarmanci da jama'an da suka fito ka'in da na'in suka zo? Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, ay go saabu alsilaam jama kulu kaŋ ka bato do se. Iri go saabu gumo, iri bine farhã gumo, zama bino bata i na ngey hina kulu te, bora kulu na ngey hina te. Iri go saabu i se gumo ma. Iri go saabu bora me nda me se kaŋ ka za yawey, za kwaara izey, bora me nda me iri go saabu i se. Kala Irkoy ma albarka daŋ i ga, Irkoy ma albarka daŋ jama me a me ga.
Irkoy Taala ma iri no suujo da gomno da hallasa kaŋ go a ra, Irkoy ma iri wa zaarey kaŋ go a ra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam. Masu kallon mu, a wannan lokaci mun je mun nada sarauta na babban sarkin nan a karkashin jagorancin Sarkin Zabarmawa na Ashanti Region, sa'an nan da Sarkin Zabarmawa na Ankara duka, Sarki Alhaji Musa Yaya Yando, wanda yake su ne wanda suka ba sarki certificate, wanda ya nuna cewa yau an ba shi sarauta na unguwa na Achiase. A wurin wannan taro mun samu manya-manyan sarakai na Kumashi da unguwa na Pakoso da na Duyase. Sarakai dai an fito wajaje aka zo domin shaida wannan sarauta na ranar yau. Ranar yau, ranar Lahadi, ya samu shaida wanda yake date na da 28. Wannan rana ya shiga cikin shekara. Yanzu muna roƙon Allah, Allah ya kai mu ranar da sarki kuma zai zo kuma ya yi aski, mu zo kuma mu nuna da jama'a duka. Ku kasance da mu, masu kallon mu. Masu kallon mu, a wannan lokaci kuma dawowa na biyu, ga mu tare da secretary na Zabarmawa Kumashi duka, sa'an nan shine secretary na wannan unguwa, tare da sarki da galadima da Sarkin Sardauna. Zai ba mu takaitaccen tarihi asalin garin ga da asalin Zabarmawa a cikin wannan gari, wanda ya sa yau aka nada Sarkin Zabarmawa na garin ga. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna ma mutane masu kallon mu sallama ta addinin Musulunci. Ina ji wanga gari tamu na gari Amoama Achiase da ke cikin Ejisu constituency a jihar Ashanti Region. Early 1990 akwai wata mutumiyar garin ga da ake kiranta Yaa Serwaa. Ita Yaa Serwaa nan ita abuya ce ta kakanmu da ake kiranta Mma na Faransi. Ita uwar Hajiya Rabi kenan. Hajiya Rabi ita ne magajiyan garin Achiasen ga. Ina ji ita Yaa Serwaa tana sayar da kwakwa ne. To cikin tallan kwakwa, sai ta je ta ga mmanmu na kakanmu Hajiya na Faransi. Sai ya ce mata, "A garinmu ga na Achiase ba ki samun musulmai zo zamna garin." To a cikin haka sai kakanmu Hajiya Mma na Faransi ta ga Hajiya Rabi, ita ne uwarmu, magajiyan Achiase kenan. Ta ce mata, "To akwai wani gari da ake ce ma Achiase, wai da suna son musulmai zo zamna a wannan gari." Asalin garin ga gari ne na musulmai, domin kakan sarkin da ya mutu, sarkin Achiasen ga da ya mutu, Nana Kwaku Duah the Second, kakan shi ana ce mai Alhaji Nyamekye. To Alhaji Nyamekye nan da aka zo aka gane shi, she Hajiya Rabi ta sai fili. A lokacin nan sun sayar mata filin nan 30 Ghana cedi. 30 Ghana cedi kenan. To bayan sun sayar mata wannan fili, she Alhaji Nyamekye ya ce mata kaman da in ya samu musulmai uku ya karu da ita wanga gari da ya wadatar shi. To a cikin haka, cikin 1992 she ta yi gini, ta doki 1 year 7 months ta gina gidanta. Bayan ta gina gidanta, 94 she ta komo a wannan unguwa. Bayan ta komo a wannan unguwa, she ta fara tallatar da wanga unguwa. Mutum na biyun da ya komo unguwan ga shine marigayi Alhaji Ibrahim, Allah ji kanshi, yana aiki Water Works. To garin ga an kashe shi ne a shekara 2007, ina ji ya fito Accra aka maidan shi a wannan garin da muka nada sarautan ga kan park nan. To Alhaji Ibrahim da ya dawo wanga gari, a cikin tallatarwa shi tallatar da fili ta ba babanmu Alhaji Adamu Antaru, shi ma shi ya zo sai fili a nan. Sa'annan akwai yayanta da ake kiranta Hajiya Abuya, ita mana kenan. Hajiya Abuya kuma ita zo ta sayi wanga filin da muke kallo a wannan wuri na Darussalam da wanga babban masallaci na Darussalam. To bayan an fara haka din, she manyan unguwan suka zo suka ga Hajiya Rabi, suka ce mata, "To yanzu dai garin ga ki ne farkon da ki zo ki zamna nan, da muna son mu kawo fitila wannan gari, a wannan Achiasen ga." Da ta zo ta iske mutane ne arnan kaɗan da yake unguwan ga. Sai ta fara magana da mutane a cikin gari, sai aka fara samun kuɗi, ana sai filaye, har aka zo aka ja wuta aka kawo wanga gari. Bayan ja wuta an kawo wanga gari, sai suka mata tukuici, sai suka bata fili kyauta, cewa ta yi kokari. A wurin Nana Kwaku Duah ya ce mata kaman ki wata rana za ki zama sarauniya a wannan unguwa. To yana nan cikin 2010, shi Allah ya sa muka yi sarauta na Sarkin Zango. Shi aka nada ta sarauniya magajiya. Mijinta babanmu Alhaji Bagazi, Allah ji kanshi, shi aka bashi baban sarki na wannan unguwa. To fast forward, mu mun komo unguwan ga, karkaran ga duka mu ba light. Da mu da Marzuk, Alhaji Marzuk Abdulsamad, shi gidan shi ke ga muke kallo.
Shi mu ma muka jawo light muka kawo wannan farfajiya. To a cikin hakan ga Zabarmawa sun zamna unguwan ga da aminci da limana. Mu muna son ci gaban wanga unguwa, shi sa komai da ka gani a wanga unguwa Zabarmawa ke driving shi, Zabarmawa na ciki. A cikin haka Zabarmawa suka zo suka bude makaranta tare da malaminmu Malam Armiyawu, aka bude school, akwai Malam Umar, akwai Mr. Tofik, aka zo aka bude wanga school na Darussalam. Sa'annan yau Allah ya sa aka yi shawara aka ce ya ci a samu shugaban Zabarmawa. Shi ya sa muka samu Alhaji Umaru Musa, shine farkon sarkin Zabarmawa da aka nada a wannan unguwa tare da fadawan shi. Ina takaitaccen tarihin Achiasi kenan.
Masu kallon mu, wai idan ana kiran sallah ko ana sallah yana nunawa kamar abin da ake yi an dace cikin abin, ya kamata mu tsaya nan mu je mu yi sallah. Shi kuma ya dace kuma shi wanda ke bada tarihi ya karkare tarihi, yana nuna mana kamar sarkinmu ya shigo da sa'a. Ku kasance da mu kuma masu kallon mu.